Assalamu alaikum 'yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciyar da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai, ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai, wani abin mamaki ma, har da tarihin wasu manya-manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin, Rahama Ramalan Zaria, sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Na gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa cikin littafin mai suna Haƙƙi, wanda ni 'yar mutan Zazzau nake gabatar muku. In ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Ahmad da kuma Aishat suka tafi gidan ƙawarta Hausi a cikin gari. To, ku biyo ni ku ji shin me ya faru. Murna kam Hausi ta yi tana ta ina aka saka da su, ta ba su wannan, ta ba su wancan, sai dai ba su tarar da mijinta a gida ba, ya fita. Ɗanta Aliyu kuma yana barci. Awan su 2 cir bayan sun ci abinci suka yi mata sallama suka tafi. Sai da za su tafi Ahmad ya ba ma Hausi 10,000 suka tafi. Kana ta ɗaga musu hannu kamar har suka ɓace. Kwanan Ahmad 3 ya koma, kullum suna tare da Indo Aisat a waya, don sai da ya haɗa mata waya kafin ya tafi. Haka Indo ta ƙarasa hutun da ta koma Kano cike da farin ciki. Indo, wanda a yanzu ɗaiɗaikun mutane ne ke kiranta da Indo, sai dai Aishat 'yar kimanin shekara 17 ne, tana da wayo ƙwarai, kalar fatar ta chocolate colour ne, bata da jiki sosai, leɓɓanta jawur yake, wanda a makaranta an sha mata magana akan wai ta shafa jan baki. Girarta ma gazar-gazar ne ko da yaushe tamkar ta gyara shi, idanunta kuwa tamkar an ɗiga ruwa, kuma ɗan ƙaramin baki gare ta, ga ta dai da kyakkyawar fuska ɗauke da dimple, magana ko magana take yi sai ya lotsa, ballantana ta yi dariya. Fuskar ta acan acan da shi. Komawarta da sati 2 Ahmad ya isa Kano, bai sha wuya ba wurin gane inda take. Zaune suke bayan ya gama cin abinci, Aishat ta yi sallama ta shigo, sanye take da pink shadda, ɗinkin ya ɗan kama ta, sai pink ɗin gyale tana yake da yake yana a kanta. Ta sami wuri ta zauna ta gaishe shi, ya amsa. Ta ce, "Ya su hajiyarka kuma?" Ya ce, "Au, ke ba hajiyarki ba ne?" Ta ce, "Wace ni wai dan inkiya ce na yi." Ya ce, "Ok, to tana nan lafiya." Ta ce tana nan lafiya. Ta ce, "Ya matanka? Don ya ci a ce kana da mata kamar biyu a matsayin shekarunka." Ya ce, "Aiko bai ki ƙarya ba, mata na uku, gashi ina shirin na huɗu." Ta yi ɗif. Duk fara'ar da ke kan fuskarta ya gushe. Ahmad na lura da ita yayi dariya ya ce, "Kai Aishat, ashe kina da kishi haka?" Ta ce, "Ba haka ba ne, gani na ya ci a ce ka sanar da ni, ba sai na tambaye ka ba." Yayi murmushi ya ce, "Aishat kenan, kin dai wayance. To ba ni da mata a halin da ake ciki yanzu, amma na taɓa aure, matar ta rasu ne, kuma daga kanki ba ƙara aure, sai yadda kika yi da ni, naki ne ke ke kaɗai." Aisha ta yi murmushi ta ce, "Kai, sai dai a bar namiji akwai daɗin baki, kana ganin wata 'yar ɗagwas ɗin za a aje ni a gefe ɗaya." Ahmad ya kalle ta ya ce, "A tunanin kenan Aisha, na san na so Asiya, amma kuma ke san da nake miki daban ne, don da Asiya ta rasu ban taɓa tunanin zan ƙara soyayya ba, sai gashi yanzu Allah ya sanya min sanki a zuciyata, wanda nake jin shi har cikin jinin jikina." Ya nisa ya kaskantar da girman idon shi ya ce, "Aisha, ko rabin san da nake maki baki ma, amma ki daure ki rinka kwatantawa don ko na riƙa samun relief, sauƙi a cikin zuciyata." Kafin ta yi magana Yakumbo ta shigo, kasancewar ya zo ta shiga maƙota, da fara'a ta fara magana, "To gani na dawo, sai a bani mijina. Daga fitata kin zo kin wani kanainaye, kin wani kankane.
Kai kuma kana wani washe baki, to ni ce dai amaryar. Yayi dariya ya ce, ina ga irina. Ta ce, oho dai, da tsohon zuma ake magani, ke kuma kina wani jin daɗi. To ai sai dai ya aure mu mu biyu duka, amma ba zan yarda ba. Aisha ta ce sai ya aure mu mu biyu, amma ba zan yarda ba. Aisha ta ce, je dai ki je a yar wanke-wanke da shara. Dukkan suka kwashe dariya. Ta ce, yar nema da ni kike yi. Ahmad ya duka ya gaishe ta, ta amsa. Ce, ya ka baro iyayen naka? Ya ce duk suna lafiya, suna gaishe ku. Ta ce, to muna amsawa. Ta zauna aka ci gaba da hirar da ita a ɗakin Kawu Balarabe ya kwana, tun da shi Kawu Balarabe yana da mata Hindu da ‘yarsa ɗaya Amina, shi ko Kawu Balarabe bai yi aure ba. Aka tare suka kwana. Bayan da Yaya Ahmad ya niƙo a lokacin har sun fi lokacin da ya zo Nasari. Yakumbo ta yi ta faɗa. Ya yi dariya ya ce, to matar in ban yi muku ba wa zan yi mawa tunda ina da shi? Ta ce, haka ne amma ya yi yawa. Ya ce, ba koma bai yi ba Yakumbo, ku dai ku sa mana albarka, albarkan ku shine zai taimake mu. To Allah ya albarka. Ta yi mashi fatan alheri. Aisha ta rako shi har inda ya aje mota, sai da ya shiga gami da riƙe kambun motar ya kalle ta ya ce, kai baby na, wallahi kamar in ɗauke ki mu tafi. Ta yi dariya ce, ya Ahmad kenan, ai sauran lokacin babu yawa. Ya kanna ido ya ce, ko? Ta girgiza kai alamar i, sannan ta ce, tabbas. Ya ce, to zan tafi, kin san garinmu da nisa. Ta tausasa murya ta ce, to Allah ya kai ka lafiya, ka gayar mun da su Hajiyar. Ya ce, to. Ya ɗauko rafar 10,000 'yan naira 50-50 sabbi ful. Ta ja baya ta ce, haba ya Ahmad, ai ɗawainiyar sai yawa. Ya kwanta a kujerar mota ya ce, kina bani labari. Ta ce, kuma na san kana jina. Ya ce, sosai ma. Ya sha ya ce, kin ga amsa nan ƙanwata. Ta amsa za ta fara godiya ya ja motar. Tana tsaye a wurin tana ɗaga mishi hannu har sai da ya ɓace, kana ta yi ajiyar zuciya ta juya gida. Tana shiga ta tarar da Yakumbo zaune ta tasa kaya a gaba. Yakumbo ta ce, kai Indo, irin wannan kaya kamar ba da kuɗi aka saye su ba, ga wannan iyayen kuɗi. Indo ta ce, bari Yakumbo. Ta ciro nata da ta naɗe a gyale ta ce, kin gama wani. Sai shiru Yakumbo ta yi, ta rasa na cewa. Ƙarfe 11 na safe ya kawo Zaria, ya tsaya a flyover ya ciro waya ya fara daddannawa, kana ya kanga a kunne ya jingina da jikin kujera ya ce, assalamu alaikum baby na, na yi mantuwa ne shi na ce bara in kira ki ko kin gani. Aisha ta ce, me ba? Ni ban ga komai ba. Ya ce, ai kya bari na yi tambayar ko? Ta ce, saurare nake. Ya ce, wai dama cewa na yi da na koma sai in turo wasu abba na ko tawan. Ta ce, oh, har ma na zama takance ce sosai ma. Dan kaɗan ya riƙe ta ce, kai ka dai bari in ƙarasa mata makarantar kagas. Shu wayar ta katse. Ta kalli nata wayar ta yi dariya ta kwanta. Ƙarfe 10:30 na dare ya sake saƙo ya shigo wayar Aisha. Tana shirin kwanciya ta ɗauka ta karanta, ta yi dariya kawai. Ga abin da saƙon ya ƙunsa kamar haka: Shh, don't wake up, it is me, I'm trying to adjust your pillow. Sleep night, my dear. Ahmad M. Kabir matashi ne dogo mai manyan idanuwa masu ruwan madara, ma'abocin fara'a ne, fuskarsa siriri ne, ya tara kwata miliyan cikin fuskarsa, yana da ɗan daidaitacciyar fuska, sannan hancinsa dogo ne. Ɗan kimanin shekaru 35, bugu da ƙari kuma ɗan asalin jihar Neja ne a Minna cikin wata unguwa mai suna Tunga. Kina shiga roundabout ɗin ta ɓangaren hagu da kin tsallaka titi da gidansu zaki fara karo. Gida ne mai kyan gaske don ba shi da na farko a wurin, sai dai ko a sami na biyun shi. Kana shiga a farfajiyar gidan wuri ne aka yi na ajiye motoci sama da guda 10, sai ɓarayin dama lambun shaƙatawa ne a gefe. Sannan in ka isa cikin gidan da ƙaton falo zaka fara arba da shi. Kujeru ne a zube irin wanda mutum sai ya iya barci a one seater ba tare da ya takura ba, sai kuma wani irin ƙaton TV da ke manne a jikin garin wanda ake ganin mutum tamkar gashi. A ƙasa kuma an malala tattausan blue ɗin kafet da wasu irin labulaye da ke mamaye da ɗakin.
Kai mai saurare, wannan falo duk inda na tsaya bayani ba zan gamsar da kai ba, na bar maka ka kwatanta. Cikin falon kuma ɗakuna shida ne. Ɗakin farko ma keken gado ne wanda sai mutum 50 su kwanta ba tare da wani ya matsi wani ba. Sai kafet shimfiɗe blue irin na falon, amma wannan taushin shi ya bambanta da na falon don tamkar jikin mage wannan kafet ɗin yake. Sai bayi manne a cikin ɗakin, shi ma komai na bayin blue ne. Sai ɗaya ɗakin shi ma wani nau'in kujera ne a ciki na alfarma. Sai kuma ɗaya ɗakin wanda in ka shiga hanya ce da in ka bi zai hau da kai wani bene wanda a nan ne ɗakin mai gidan yake. Da babban falo zaka fara karo wanda ya sha kayan alatu na ƙin ƙarawa, don har da irin tibin tangaran ɗin nan wanda girman mutum yadda yake haka yake fitowa, tamkar ga ka ga mutum ɗin. Kai, naira ta yi kuka a wannan falon. Sai ɗakin barci falon wanda shi ma ya fi na sashin ƙasa shi ma, amma da kujeru na gani na faɗa, sai kuma kafet wanda taushinsu ɗaya da na falon ƙasa amma shi kore ne. Sai wata ƙofa kuma wanda in ka shiga zai sauko da kai ta benen, amma wani sashin zai kai ka wanda wannan sashin ba shi da bambanci da sashin farko, komi iri ɗaya ne. Alhaji Muhammad Kabir hamshakin mai kuɗi ne, yana da kamfanoni a garuruwa daban-daban wanda sana'arsa noma ne. Cikin ikon Allah ya yi masana'antar sarrafa hatsi a garuruwa da dama. Yana da mata biyu, Hajiya Fati ita ce uwar gida, kuma da ka shiga gidan sashin farko nata ne. Tana da 'ya'ya huɗu, Ahmad ne babba tana kiran shi Tijjani, sai Ramlat, Taƙiyya da Karima, sai amaryarsa wanda take a ɗaya sashin, ita 'yarta ɗaya ce sa'ar Karima mai suna Hauwa'u. Hajiya Fati uwar gida suna kiranta da Hajiya ta, sai kuma Hajiya Bintu wato amarya suna kiranta da Anti Amarya. Ramlat ita ke bi ma Ahmad wanda sai da ta haɗa digiri sannan aka yi mata aure. Taƙiyya ko iyakarta sakandare ta yi aure, sai autarsu Karima tare da Hauwa'u suke karatu, yanzu haka hutu suke wanda in sun koma za su shiga aji ukun ƙarshen sakandare. Ahmad kuwa ya yi firamare ɗin shi a cikin Minna, da zai tafi sakandare ɗin shi ne ya tafi Science School Ikara. Bayan da ya gama sai mahaifinsa Alhaji Kabiru ya tura shi London ya yi karatun Mass Com. Cikin ikon Allah ya yi karatun shi cikin sa'a. A shekarar shi ta ƙarshe Ni'ima ta shiga ta nuna tana son shi, kuma ya nuna mata ba zai aure ta ba don ba irin macen da yake so ya aura ba kenan. Sai dai ita ta yi alwashin ko ta halin ƙaƙa sai ta aure shi, kuma ta juya shi son ranta. Haka ya ƙarasa karatun shi ya dawo ya barta. Ahmad mutum ne mai kirki, yana da saurin sabo, sai dai baya ɗaukar raini, amma in baka saba da shi ba zaka ɗauka bayi da fara'a. Dawowar shi da sati ɗaya ya ƙara ya kasa zama shi ɗaya a gidan shi da mahaifin shi ya bashi kyauta a matsayin gift ɗin gama karatun shi. Abban Ahmad wadda suke kira da Tijjani suna bala'in son saboda shi kaɗai ne namiji. Dawowan shi mahaifinsu ya so ya ɗaura shi akan harkokin shi na ƙasashen waje, amma Ahmad ya nuna ya fi son aikin gwamnati da yake. Mahaifin Ahmad mai kuɗi ne, ba a sha wuya wurin samun mishi aiki ba, ya sami aiki a Central Bank of Nigeria da ke Abuja. Duk sati Ahmad yake zuwa Minna, wato sati ɗaya ya dawo. Sai Asiya ce kaɗai a gidan, zaune suke hira. Bayan sun gaisa ya ce, "Hala wurin su Karima kika zo?" Ta yi dariya ta ce, "A'a, ni ƙanwar Hajiya Bintu ce." Ya ce, "Oh sorry, ban gane ki ba. Ban san ki ba ne." Ta yi murmushi kawai. Tun daga ranar soyayya mai ƙarfi ya shiga tsakanin Ahmad da Asiya, wanda duk gidan sun san suna soyayya, kai ko baƙo ne zai fahimci haka in ya zo, domin Asiya ba ta da burin da ya wuce na Ahmad, shi ma komai nasa in ya zo weekend yana hannun Asiya. Iyayen shi ma sun yi murna da zaɓen da ya yi, don Asiya akwai kamun kai, gata da son jama'a. Anti Amarya ma ta yi murna, sai dai ita murnar nata da biyu ne, don mace ce mai son abin hannun wani. Shi yasa da ta ga soyayya ya ƙullu tsakanin Ahmad da Asiya ba ƙaramin murna ta yi ba. A tunaninta tunda shi kaɗai ne namijin Asiya ta aure shi sun warke. Anti Amarya mace ce mai masifar kishi da son abin duniya, amma saboda hilarta sai ka lura ko kana da fahimta zaka gane, saɓanin Hajiya Fati mace mai kyakkyawar hali da nagarta ga son jama'a. Ahmad sak fuskar mahaifiyar shi ya ɗauko da halayyarta. Akalla motocin da Ahmad ke hawa sun kai biyar, kuma duk mahaifinsa ne ya sai masa, don ana ji da shi tamkar tsoka ɗaya a miya. Gashi har an sanya ranar bikin shi da Asiya. Ahmad yana son Asiya.
Tamkar ransa, shi yasa baya son ɓacin ranta. Suna hira Asiya ta kalle su ta ce, "Gashi za a yi bikin mu, Sista Ni'ima ba ta nan, na yi mata waya zan yi aure, da muka yi lissafi sai ya faɗo suna jarabawa." Nan da nan an nuna fuskar shi ya canza. Asiya ta kalle su ce, "Lafiya na ga fuskar ka ta sauya, me ya?" Ƙago fara'a ya ce, "Ni ma ban ji daɗi ba ne." Sai kuma ya yi sauri ya ce, "Yauwa, maganar fati guda nawa kike ganin za a yi?" Ta ce, "Ni a tunanina ina ga a bar shi kawai." Ya ce, "Kai, ba zai yiwu ba, a yi dai ko guda uku ne." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu." Suka ci gaba da hira. Ɗaurin auren Ahmad da Asiya ya samu halartar manyan mutane. An yi biki lafiya, an ci an sha an watse lafiya, an bar amarya da ango. Zama Ahmad da Asiya gwanin sha'awa, don ni abin har mamaki yake bani. In Asiya na kicin shi ma yana can, a can akan same shi, ko in Asiya na kicin shi kuma yana ɗaki yana wani aikin. Kowanne yana ƙoƙarin ganin ya faranta ma ɗan uwan shi. Suna zaune a GRA Minna. Kwatsam sati 2 da yin biki Ni'ima ta diro Najeriya saboda labarin da yayarta ta bata, don a lokacin da take faɗa mata wani ashar da ta yi sai da anti amarya ta ɗauka ko ta taɓu. Tana tambayar ta abin da ya faru, amma ina bata saurare ta ba, ta datse kiran wayan. Shine ta yi zuwan wannan bazatan. Tana isa ta aje kayanta, ko magana bata yi ba, ta yi waje tana kiran Sani direba ya zo ya kai ta gidan Ahmad. Isar su ke da wuya ko gama fakin bai yi ba, ta ɓalla ƙofar motar ta fita da gudu ta shige gidan. Da murna Asiya ta tare Ni'ima tana faɗin, "Barka da zuwa mutanen Turai." Ni'ima ta watsa mata harara kana ta ce, "Ke matsa ba ni wuri, ba wurin ki na zo ba, wurin munafikin wannan mijin naki na." Daidai Ahmad ya fito daga bedroom ya ce, "A'a, Ni'ima ce a ƙasar tamu, barka da zuwa, sannu da zuwa Ni'ima." Ni'ima ta buga tsaki kana ta ce, "Ba sannu da zuwan ka na zo nema ba, ina son kasancewa ina nan akan bakata, kuma ko ta halin kaka sai na aure ka, sai kuma na rama wulaƙancin da ka yi min. Yadda na ɗanɗani ɗacin wulaƙancin da ka yi min, kai ma sai ka ɗanɗana, da ni kake wallahi." Ta ja tsaki. Ahmad ya kalle ta ya ce, "Wai Ni'ima, kina da hankali kuwa?" Ta miƙe ta riƙe ƙugu ta kalle shi sama da ƙasa ta watsar, sannan ta ce, "Hankali a ina yake? Dabba ce, mutum ce, kasuwa ce, ko makaranta ce? Kai, ni ban san ta ba. Yanzu na fara jin kalmar a bakinka." Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka sani yadda ka wulaƙanta ni, ka san ina son ka, ka aure ƙanwata, to wallahi wata 5 na baka zaka ga sakamako." Ta nuna Asiya ta ce, "Ba dai wannan ba, ko mu jima ko mu daɗe sai na aure ka." Asiya ta fara kuka. Ni'ima ta juya fu za ta fita, ya dakatar da ita ya ce, "Bari in gaya miki, baki isa ba. Matata kuma yanzu na fara santa." Ya jawo ta jikin shi ya ce, "Kuma baki isa ki abin da Allah bai yi ba." Ya sa hannu yana share mata hawaye, ya kalli Ni'ima ya ce, "Kalli matata ki ga siga, siffa, diri, ɗabi'a, addini, ke ta fi ki komai. Kuma ki sani ko 'yan matan duniya sun ƙare ba abin da zan yi da ke, kuma ko a ƙafa aka ɗaura min ki na kwance in gudu." Ya ja matarsa suka shige ɗaki yana ci gaba da lallashinta. Ni'ima ta yi kwafa ta fice. Asiya ta kalli Ahmad ta ce, "My love, dama Ni'ima tana son ka? Wallahi da na san tana son ka da ban aure ka ba." Ya riƙe kai ya ce, "Oh no Asiya, ki fahimce ni mana. Ce maki nan ina son ta? Ki fahimce ni mana. Ina son ki sani ba abin da zan yi da Ni'ima. Ke ni kin ishe ni ma, ballantana har in yi maki kishiya. Har abada ban ma fatan in haɗa ki da wata." Ya ƙara cewa, "Kuma ita ma duk burga take, ba abin da za ta iya. Haushi ta ji ban aure ta ba." Asiya ta kalle shi ido luhu-luhu ta ce, "Don baka san Ni'ima ba ce. In ta ce za ta yi abu komai wahalarsa sai ta yi." Ya ce, "Haba Asi, ai duk abinta ba ta yi Allah ba. Wace ce Ni'ima?" Ni'ima haifaffiyar garin Minna ce. Mahaifinta asalin su Tibi ne. Dalilin neman arziki ya zo Minna har ya haɗu da mahaifiyar su Ni'ima ya aura. Mahaifiyar su Ni'ima Larai, wacce suke kira da Momi, mace ce mai riƙo, don in kai mata abu komai daɗewa sai ta ɗauki fansa. Gata da shige-shige wurin malamai, shi yasa sai yadda ta yi da mijinta.
Mai suna Malam Isa. Mutumin kirki ne, yana da riƙon gaskiya. Wannan hali nasa ya sa uban gidan shi ya bashi 'yarsa mai suna Saratu. Malam Isa baya iya ma mai gidan shi musu, shi yasa ya amince, amma yana tunanin wahalar da Saratu za ta sha. Ita ko Larai ta yadda ne an yi mata kishiya saboda ta sami mai aikace-aikacen gida, amma ba kishiya ba. Auren Larai da Malam Isa, har sai da ta shekara 3 da Malam Isa sannan ta haifi ɗa namiji Lawwali, sai Bintu, sai Ni'ima. An aura wa Saratu Larai tana da cikin Ni'ima. Larai bata komai sai dai Saratu ta yi, har ta sami nata cikin bata daina wahalar da ita ba. Saratu tana da kawaici da haƙuri ga zurfin ciki, shi yasa baka jin kansu. Fura Fati take kaiwa gidan Alhaji Kabiru, tun daga nan sai da ta aure shi. Tsakanin Ni'ima da Asiya wata 6 Saratu ta yi haihuwa uku bayan Asiya suna mutuwa, sai a na huɗu yaron ya zauna mai suna Abubakar. Saratu ta haife shi da wata 2 ita ma ta rasu. Ni'ima ta taso a sangarce, bata san wani abu faɗa ba, abin da ta ga dama shi take yi. Dalilin komawarta wurin Anty Amarya shine suna ajin ƙarshe a sakandare Malam Isa ya ce ga garinku, sai Anty Amarya ta ɗauke ta. Bayan ta ƙarasa sakandare ɗinta sai ta matsa ma Alhaji Kabir sai ya kai ta waje karatu. Yanzu haka tana shekarar ƙarshe a makaranta, tana karantar biochem. Tafiyar ta makaranta sai Anty Amarya ta ɗauko Asiya. Ni'ima doguwa ce, amma sakamakon ƙibanta ya sa ba a ganin tsawonta. Tana da haske daidai, sai dai ba fara bace can. Haka kuma tana da son manyan leɓɓa. Hancinta siriri ne, ga manyan idanu, sai dai idanun nata jajaye ne. Ga dai ta nan kadaran kadaham, ba a kira ta kyakkyawa ba kuma ba za a kira ta mummuna ba. Ma'ana dai ba yabo ba fallasa, don duk abinka in ta sha gayu ba za ka ga muninta ba, amma fa akwai hatsabibanci. Don in ta ce za ta yi abu, komai wahalarsa sai ta yi ta mallaki wannan abin. Wannan kenan. Ahmad da Asiya sun ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali. Watan su 4 da aure, safiyar wata Litinin Asiya ta tashi da wata irin mugun ciwon ciki, wasa-wasa ya yi sauƙi ya dawo. Ta kai sati 3 tana fama da wannan ciwon, har asibiti ta kwanta ba su gano matsalarta ba. Ranar Juma'a da la'asar ta ce ga garinku nan. Kai, wannan mutuwa ya girgiza jama'a, baran ma Ahmad, don ya koma tamkar ya zare, ko magana baya yi. Watan ta 3 da mutuwa amma kamar jiya ta mutu, don ko wurin aiki ya daina zuwa. Sai da aka ringa mashi saukan Alƙur'ani da addu'o'i sannan aka fara samun kansa, amma baya son a yi masa maganar aure. Tun hajiyarsa na fushi har ita ma ta sauko. Kwatsam kuma sai gashi ya kawo musu maganar Aisha. Ba ƙaramar farin ciki suka yi ba da wannan labarin. Rabon shi da aure yau shekara 2 har da watanni. Sati na zagayowa iyayen Ahmad suka tafi neman masa aure Kano. Su Kawu Balarabe sun yi murna ƙwarai, sun karɓe su hannu bibbiyu, sun musu izinin ci gaba da neman ta, kuma in rabonsa ne Allah ya bashi. Duk bayan sati 2 Ahmad yake zuwa wajen Aisha. Cikin yardar Allah ta gama makaranta, har iyayen Ahmad sun tafi neman aure wurin Malam Mudi. Wata 2 kacal aka sanya lokacin bikin, ana saura wata 1 biki Aisha ta koma Nasaru. Ƙarfe 12 rana aka ɗaura auren Ahmad da Aisha akan sadaki 50,000 da mota ƙirar Hennessy. Malam Mudi yayi su rage sadakin, amma mahaifin Ahmad ya ƙi, ya ce da ba su da shi da ba su bayar ba. Zaune Aisat take a gaban mahaifinta da Inna, ta ce, "Indo, ki ji tsoron Allah, ki bi mijinki, ki bi iyayen shi. Ba ki da kowa a garin daga Allah sai su, kuma ba ruwanki da jita-jita da ƙananan maganganu, abin da ba ruwanki daɗin kallo gare shi, ki kula da haƙƙin mijinki, ki kula da dukiyarsa, banda almubazzaranci. Kina dai ji yanda rayuwar ya zama. Sannan ki riƙe addinin ki, ki rinƙa ibada a kan lokaci, banda ƙyaman jama'a, kowa in ya zo ki kama shi da fara'a." Ta ce, "To malam, yi mata naka faɗan." Ta sa bakin zani ta share fuska. Malam Mudi ya kasa magana sai sharo hawaye yake. Inna dama ita kukan take. Malam Mudi ya ja majina ya ce, "To ai duk abin da zan faɗa Kulu ta faɗi, Allah dai ya yi albarka." Inna ta ji hawaye yana shirin zubo mata, da sauri ta fita. Da ƙyar aka fita da amarya. Malam Mudi na kuka tana yi. Ƙarfe 2 na rana aka ɗauki hanya don kai amarya.
Fati ko sai da aka yi kala 10, kai an ci kuɗi a wurin. Naira ta yi kuka kamar ba neman ta ake yi ba. Kai ka ce ɗebo su ake yi, don wurin dinner ma har sai da na nemi guduwa aka hana ni, don in zan fita a mayar da ni ake ana faman watsa mun kai. Ni kam Rahama ma Naira ma abar tausayi ta zama a gurin nan. Wani abin mamaki da ya ɗaure min kai har da su Zulaihat Yakubu marubuciyar Ai Rabo Ne. Yayin da 'yan kai amarya suke shirin tafiya don kwanan su 3, lokacin Anty Amarya ta ɗauki waya ta kira Ni'ima. Can Anty Amarya ta ce, "Wai ke kin san bikin da ake yi kuwa?" Ɗaya ɓangaren Ni'ima ta amsa da faɗin a'a. Ta ce, "To Ahmad ya yi aure, baki ga rawan kan da yake yi akan amaryan ba, ga ta mai bala'in kyau kuma." Ta katse ta da cewa, "Kutumar ubanta, in na yarda Allah ya tsine min, wallahi tallahi ba zan yarda ba. Iye, ni zai ma haka? Wallahi ba zan yarda ba, sai na tarwatsa wannan auren." Anty Amarya ta ce, "A'a, ki bari sai sun sami aƙalla wata 6 ko 7, sai ki yi kyakkyawar shiri ko 'yar ƙanwata. Ki tuna Ni'ima muka gama da jinin mu, ballantana wata bare, ai ƙaramin alhaki ne, ko kin manta da boka Shamur tambaɗe ne?" Ni'ima ta ɓarke da wata mahaukaciyar dariya ta yi mai isar ta, sannan ta tsagaita don kanta ta ce, "Haka ne anti, ho sai sa nake ƙara son ki." Anti Amarya ta ce, "Haka ne ƙanwata, kuma dole ne mu ɓalla bushasha nan ba da daɗewa ba, amma wai ma me ya zaunar da ke a London? Wani abin ai laifinki ne, da kin dawo tuntuni an kama shi a hannu, ai da yanzu ke ya aura. Gashi yanzu aiki ya zama sabo, sai mun ɗauko daga tushe, kin san za mu kashe kuɗi da yawa. Ga wannan uwarta duk da bata san komai akan rasuwar Asiya ba, amma kin santa da shegen sallar dare, kin san ita ma dole ya aiki a kanta kuma kin." Ni'ima ta ce, "Come on aunty, wani abu ya tsayar da ni shi yasa, amma yanzu ba zan dawo ba sai nan da wata 7, saboda ba zan jure ganin Ahmad da wata ba. Ko maganar kuɗi kada ki karaya, ai ko nawa muka kashe in na auri Ahmad za mu mayar har da riba, ko kin manta ne?" Anti ta yi dariya ta ce, "Haka ne yar ƙanwata, amma kin san kirarin da ake mai yayi ta fataka da kuɗi." Cikin zaƙuwa Ni'ima ta ce, "A'a anti Amarya." Amarya ta ce, "Aish, da kin faɗi an gama." Ni'ima ta yi kwafa ta ce, "Aish." Ta ce, "Nan ba da daɗewa ba za su gane shayi ruwa ne." Suka yi sallama ɓangaren 'yan kai amarya har sun shiga mota, Hausi ne kawai ke ƙasa sakamakon riƙon da Aisha ta yi mata. Da sauri Ahmad ya ƙaraso, da ƙyar ya ɓamɓare Hausi a jikinta, tana kuka ita ma tana yi. Ahmad ya girgiza mata kai alamar in yi shiru. Haka muka yi ta ɗaga ma juna hannu har sai da suka ɓace, sannan na yi ajiyar zuciya muka haɗa ido da Ahmad. Ya yi min murmushi ya ce, "Amarsu ta ango, wannan irin kuka haka kamar ba gidan masoyinki aka kawo ki ba, ai sai kanki yayi ciwo, ko kin manta kina tare da yayanki ne?" Ta ce, "Ya Ahmad, ba haka ba ne, dole in yi kuka. Baba fa har tausayi ya bani, kasa min fa nasiha yayi, sai kuka yake yi, ga kuma Hausi da kai ka san irin shaƙuwar da muka yi, ga Yakumba, ai dole in yi kuka, ba fa ni da kowa a nan." Ahmad ya matso kusa da ita ya riƙe mata hannu ya ce, "Haba Aisha, ki daina faɗin haka, ga ni kuma ni da ƴan uwana ai sun zama naki, ni dai ki kwantar da hankalinki, kin ji amarya ta gyaɗa kai alamar to. Ya ce, "Okay, mu je in raka ki ciki don ina son za ni tunga in ɗauko wasu kaya." Ya raka ta har ɗakin baccinta sannan ya ja mata ƙofa ya fita. Aishat tana zaune a bakin gado, ganin tunani zai mata yawa sai ta kalli agogo ta yi tunanin ta ɗaura girki, sai kuma ta ga da sauran lokaci don agogon ya nuna ƙarfe 9:30. Ta yi ajiyar zuciya sai kuma ta yi tunanin bari ta tashi ta ƙara zaga gidan, bata wani gani ba da suka zaga da su Hausi. Sashen Aishat falo ne ƙato da aka mamaye da kujeru mai taushin gaske da ɗaukan ido, sai kafet kore da ke malale wanda taushinsa tamkar jikin mage, irin dai kafet ɗin falon gidan Alhaji Ahmad. TV sai wannan da ƙafafun shi yake, ma'ana stand.
Sai ɗakin barcinta da aka shirya da wani lafiyayyen gado, sai bayi da ke manne da ɗakin, shi kuma duk wani abin amfani na bayin daga mai, lotion, sabulu, oil, shuwa, cream da turare duk na Perfect Line ne. Sai kuma wani ɗaki wanda in kin shiga shi kuma kicin ne wanda ya sha danki shi ma don na'uran wuta tun daga kansu toaster, blender, electric cooking plate, gas, electric cooking plate, kettle, heater, oven, kai. Har da su kerosene, nut gas, ni Rahama wasu ma ban san sunansu ba don ni ma tsayawa na yi kallo. Aisha ta fito sai kuma ta ga wani ƙofan ta murɗa ta shiga, sai ta ga ashe hanya ce wanda za ta sada ka da sashin mai gidan, amma shi ma falo ne kewaye da sauran ɗakunan duk da ki. Ta tsaya ta yi shiru tana kallon ikon Allah, don ita a rayuwanta bata taɓa ganin ɗaki mai kyau irin wannan ba. Kai, gaskiya ko a fim sai haka. Ta ƙare mai kallo tsaf ta ce, kai amma fa Nisara asarar duniya ne wannan ɗaki, ai ko a Turai sai haka. Tsayawa kwatanta wannan ɗakin ɓata lokaci ne, na bar ma mai saurare ya kwatanta. Aisha ta fito ta koma ɗaki ta zauna a bakin gado tana tunanin sabuwar rayuwar da za ta shiga. Can kuma kamar an tsikare ta ta miƙe ta shiga kicin tana dube-dube, sai a lokacin ta lura da wata ƙofa ta shiga, sai ta ga ashe wurin aje abinci ne. Ta yi godiya ga Allah don tana ta tunanin abin da za ta yi. Ta duba ta ga har da fulawa. Cikin murna ta yanke shawarar ta yi alkubus da miyar kifi tunda akwai a firij. Ta niƙa kayan miya a blender kana ta tafasa. Ta ɗibo kifin ta gyara ta wanke, sannan ta ɗaura a kan electric cooking plate. Ta ɗan zuba gishiri da curry kaɗan da albasa. Ta ɗauko wata tukunyar ta zuba man ta ɗan jefa albasa, sai da mai ɗin yayi zafi sannan ta zuba wannan tafasasshen kayan miyan. Ta sa magi da ɗan gishiri sannan ta juya kifin nan da ta tafasa ta shiga juyawa. Minti 30 ta kammala sannan ta ɗibo fulawa rabin mudu ta zuba man gyaɗa rabin gwangwani, sai yis ɗan kaɗan da baking powder da ruwa kaɗan ta kwaɓa sannan ta shiga bugawa sai da ta sami aƙalla minti 30 sannan ta rufe kwaɓaɓɓen fulawan ta kai shi wurin ɗumi. Bayan minti 10 ta dawo hannunta ɗauke da gwangwanayen alale, ta shafa musu mai sannan ta dinga yagar fulawan nan tana zuzzubawa a gwangwanin. Ta kammala ta ɗaura a electric, bai fi rabin awa ba ya nuna. Ta zazzage kamar alale ta zuba a kula ta haɗa komai a dining table sannan ta shige bayi ta sallo wanka. 2:10 na rana Ahmad ya shigo gidan, kai tsaye sashin shi ya wuce ya yi wanka sannan ya yi sallah ya nufi sashin Aishat. Ya shiga falon ya ji ƙamshi ya doki hancinsa, ya isa wurin Aishat da ke zaune tana kallon wani Indiya mai suna Safni Sajanke. Ya ce, kai, kar dai a ce girki kika yi Aishat? Ta ce, to menene? Ya ce, haba amarya da girki, ai da biki ba Hajiya ta za ta kawo mana. Ta ce, haba, tun daga can? Ya ce, kina ganin nisan shi ne, ina GRA da ina Tunga, kuma direba zai kawo. Aisha ta ce, kai yaya Ahmad, gaskiya kai waya ka ce a bar shi, ya zamu da wannan abincin? Ya ce, ba matsala, akwai abokaina da za su zo, ba zai yi kwantai ba, amma ni amarya ta amarya na zan ci, ko da yake ba sai kin iya girkin ba. Suka miƙe suka nufi wurin cin abinci. Ahmad cin abinci yake yi ba magana. Can ya ce, wai da me ake yin wannan abin, mene sunan shi? Aisha ta tuntsire da dariya ta ce, ko dai a sa maka waigi ne? Ya ɗago bakin shi cike da abinci ya ce, ke ba fa daɗi yayi ba. Ta ce, na ga alama. To sunan shi alkubus kuma da fulawa ake yi. Ya ce, ko da na ji, ni na ji ƙanshin fulawa a ciki. Aisha ta tura kujera bayan shi ta ce, bari in yi maka waigi kar ka faɗi. Ƙarfe 9 na dare Aisha ta shiga wanka. Bayan ta fito ta zauna a gaban miro, shafa wannan shafa wancan, fuskar nan ta fito ta kyau, ya sha fenti. Ta ɗauko wani riga ta haɗaɗɗe ta sanya ta, gaban rigar an rubuta da manyan baƙi "It is for you". Sannan ta ɗauki baƙin ribbon ta matse gashin kanta da shi ta nufi madubi ta ɗauki turare tana fesawa, ta fesa sama da kala 10.
Don in ka shiga ɗakin ba za ka bambance kowane irin ƙamshin turare ba ne. Ta ɗago ta kalli kanta a madubi kenan suka yi ido huɗu da Ahmad. Ta yi sauri ta zauna a bakin gado, ya cire hannun shi da ya harɗe a ƙirji ya ce, "Meye na kunyan bayan kin ce it is for me? Amma kin yi kyau." Ya wuce bayan ɗakin ya yi wanka da alola, ya fito sanye da doguwar riga, ya ce Aisha ta shiga ta yi alola. Ta ce ai ina da alola. Ya ce okay. Ya zauna shi ma ya yi nashi shafe-shafen da feshe-feshen, sannan ya miƙe ya je ya shimfiɗa dadduma. Ya kalli Aisha ya ce, "To bismillah ko." Aisha ta sanya hijabi, ya tada kabbara, suka yi raka'a biyu. Kana ya yi sallama, ya ɗauko Alƙur'ani ya miƙa mata, ya ce ta karanta Suratul Maryam. Bayan ta karanta, Ahmad ya daɗe yana musu addu'o'i sannan suka shafa. Ƙarfe 9:05 na safe Aisha ta fito ɗakin baccin ta wuce kicin ta fara musu abin kari kumallo. Ahmad ya je da sanda ya shiga kicin ɗin ba tare da ta sani ba, ya rufe mata ido. Ta ce na san kowa. Ya ce to wane ne? Ta ce ba zai wuce ya Ahmad ba. Ya buɗe mata ido, ya zagayo gabanta yana musu haɗa ido. Ta kawar da fuskar ta, ya ce ki ce akwai sauran aiki a gabana, dole in cire miki wannan kunya dan ba zan zauna ki ringa ƙwarana ba. Zaune akan kafet Aisha take da Ahmad suna zaune, sanye take da maroon lace, ɗinkin ya ɗan kama ta, akalla zai kai ₦10,000. Ahmad kuma ɗanyen yellow ɗin shadda ne a jikin shi. Suka koma kan doguwar kujera. Aisha na zama, shi kuma ya kwanta ya matashin kai da cinyar. Ta ce in baka tashi ba sai duwatsun da ke jikin ya soke ka. Ya gyara kwanciya ya ce ba sai in rama ba. Aisha ta yi dariya ta ce za ka iya, na ga alama. Ta danna remote ta mai da tashar Zee a flat, ana fim ɗin Kushi. Ahmad da yake ma'abocin kallon Indiya ne ya ce wai Aishat, da Karishma Kapoor da Kareena Kapoor wacce ta fi kyau? Ta ce kai, ni dai Karishma ta fi min kyau, ga body, ka haɗa da Karina wacce take kamar leta ai. Ya kwashe da dariya ya ce kai Aisha, irin wannan yanga haka? Ta gyara mishi maɓallin gaban rigar ta ce wallahi gaskiya ta na faɗi ma. Ya ce ko yawa Aisha, dama wani tunani na ina son aje aiki kawai sai in ci gaba da kula da harkokin abba na na ƙasashen waje, tunda dama tun wancan lokacin ya nemi in yi, na ce na fi son aikin gwamnati. To ni kuma tun rasuwar Asiya aikin ya fita min a rai, ina dai yi ne kawai. Ya kika gani? Ta ce ai ko hakan ma shi ya fi, ina ga kawai sai ka amsa yanzu. Ta ce to ni yaushe zan ci gaba da nawa karatun? Ya ce ban da wanda nake koya maki. Ta yi shiru, ya kwashe dariya ya ce wow, kin ji, sai nan da shekara ɗaya, lokacin kin ɗan huta. Ta ce to Allah ya kai mu. Ya ce amin. To masu saurare, ga Ahmad da yana shirye-shiryen komawa ƙasashen waje da aiki. Kuma kada ku manta, Ni'ima wata 7 ta basu, wai me take shirin yi ne? Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau cikin littafin Haƙƙi don jin amsoshinku.